Haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya bani labari akan waɗannan ayyuka da jerin gwanansu a wurin falala. Yace wala wistazattuhu lazadani, da na nemi ma manzon Allah ya ci gaba da ƙara mini da ya ƙara. Inda bayan ya ce aljihadu fi sabilillah nace thumma ay, zai ƙara. In nace thumma ay, zai ci gaba da ƙara. Amma da ya guda uku ne sai na tsaya a wurin. Me dalili wanda ke ƙara karantar da mu? Ba yawan karatu ake dubawa ban an je gaban malami, a'a, me aka fa'idantu da shi da za a ji a aiki da shi. Kaga a nan kawai umarni uku ya ɗauka, sai ya ga yaya za a yi aiki da su, zuwa gobe sai a ƙara masa. Wanda ita ce tarbiyya da ake yi ta ilimi, tarbiyya ilmiya. Kuma haka sahabbai suka yi karatu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan suka zo majalisinsa, idan ya ƙara musu ayoyi 10 a Ƙur'ani, za su tsaya a wurin, sai su je su haddace, su san ma'anarsu, su san me aka saukar a ciki, su san umarni su aikata da shi, su san hani su hannu. Bayan sun yi aiki da ayoyin, sai su dawo sai a ƙara musu guda 10. Sai zama lokacin da suka gama haddace Ƙur'ani, sun zama Ƙur'ani ne practically, Ƙur'ani ne a aikace, saboda dukkan umarnin Ƙur'ani ɗin kashi 99 cikin 100 ko sama da haka sun aikata. Dukkan hani mafi ƙanƙanta 99% sun nisance shi. Da wannan sai zama sahabbai rayuwarsu Ƙur'ani ne. Idan kai mu'amala da su kawai sai ga kaman Ƙur'ani ne yake magana, kaman Ƙur'anin ne tashi yake mu'amala da kai, saboda dukkan umarni sun kwatanta aiki da shi kuma Allah ya taimake su a kai. Dukkan hani sun nisanta kuma Allah ta'ala ya taimake su a kai. Aiki da ilimi wajibi ne. Duk lokacin da muke zuwa majalisar ilimi muke karatu, mu yi ƙoƙari a kullum ya zama jiyanmu ta fi shekaran jiyanmu, yau ɗinmu ta fi jiyanmu, sannan mu yi azama gobenmu ta fi yau, kuma jibinmu ta fi gobenmu. To haka ake buƙatar rayuwarmu ta zama, ya zama muna kusantan kabari kuma aikinmu da alaƙarmu da Allah tana ƙara kyau. Babu hatsari a duniya da ya wuce mutum yana kwanakinsa na ƙarewa a duniya kuma aikinsa na lalacewa. Babu bala'i da ya kai wannan. So da haka sai mu yi ƙoƙari mu sani daga jiya zuwa yau mun ƙara kusantan kabarinmu. Babu kokwanto daga nan zuwa sallar isha za mu fi kusa da kabarin a isha fiye da yanzu. Idan sallar asuba ta zo, to da asuba mun fi kusa da kabari fiye da sallar isha. Idan azahar ta zo, mun fi kusa da kabarin mu fiye da sallar asuba. To wajibi ne ya zama kuma alaƙar mu da Allah tana ƙara kyau a lokacin da muke ƙoƙarin mu je wajensa subhanahu wa ta'ala. Mafhum?
Na'am.
Tayyib.